خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو يؤطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. صدق رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, wasbiru wa hatasibu ila Allah azza wa jalla. Ku yi haƙuri, mu dangana al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
إنما كان أمر المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. بالله العظيم، بالله العظيم، بالله العظيم، ba ku hi musamman ba.
Allahu Akbar.
Billahi al'azim, ba ku hi musamman.
Allahu Akbar.
Mun taho a ƙarƙashin shugabanci na addini, kuma shi musulmi ƙa'idar sani wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah ila rasul. Idan aka ce musulmi ba za su bi al'amarin jagorancin al'amarin al'ummarsu musulma akan ilimi ba, za su jawo abun da mallahu ta'ala ala bi sharrihi. Ku yi haƙuri, ku dangana abun zuwa ga Allah. Yanzu abun da ya sauƙi gare mu, wanda duk damuwarsa ta rinjayi haƙurinsa, to ba zai iya tsayawa malam addu'ar da ake buƙata ba. Baƙin ciki ba zai barin tsaya ka yi addu'a ba, ita ko ya so yanzu, ita ya buƙata yanzu. Fastaghfiru li akhikum, fastaghfiru li akhikum, hasabana Allahu azza wa jal. Allah shi zai isan muna, Allah shi zai isan muna, Allah shi zai isan muna. Muguwar rayuwa ba ta tara wa ga al'umma. Muguwar rayuwa ba ta tara wannan al'umma. Muguwar rayuwa ba ta tara wannan al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kan malam. Duk wani wanda ake tunanin wani abu ya sani bai iya saka malam kamar yadda Allah zai saka ma malam. Mu sani wallahi summa tallahi, ko sarkin garin nan, ko ɗan da malam ya haifa, ko matar da malam ke aure, ko an rama da ke ja malam karatu, wallahi bai iya kiran ya sulhun da malam ya yi garin ga.
Ba nan garin ɗaya ba, har ƙauye.
Auren da ya sulhunta a yankin ga, ‘yan uwan da ya sulhunta, ɗiyan da ya sulhunta da uwayensu, yannan yankin da sauran yankunanmu, wallahi ba mai iya kawowa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Wannan rayuwa in dai aka ce malaman addinin musulunci salihai managarta, saboda gaskiyarsu, saboda amanarsu, saboda haƙurinsu, saboda tawakkalinsu, saboda nasiharsu, za a yi musu wannan kisa, gwamma a kashe mu ya hi duniya gari.
Allahu Akbar.
In ƙasa ta ɓaci, malamin addini Shi ke daidaita mazinanta su bar zina, shi zai daidaita masu hoshi don su bar hoshi, shi zai daidaita masu rikici don su bar rikici. Sai ƙasa ta ɓaci ake aiko annabawa su yi gyara. In aka ce malami bai zai gyara ba, uban wa zai gyara?
Allahu akbar. Babu.
In aka ce malamin addini bai zai yi gyara ba, uban wa zai gyara ƙasa? Ku yi haƙuri.
Allah ya isa. Allah ka isa muna. Ubangiji Allah ka isa muna ya Allah.
Mu bari mu bi ka'idar shugabanninmu na addini, mu bari mu bi ka'idar musulunci, mu bari mu bi ka'idar Qur'ani. Kowa ya saurara, Allah zai isa, Allah zai yi magani, kuma wannan zai zama sanadiyyar gyara in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Mustapha Dumfawa kenan kamin gabatar da sallah ya muna nasiha. Dan izala